Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin izzati, annabin tauba, annabin malahimi, annabin girma da martaba, annabin daraja da ɗaukaka, annabin haske, annabin ni'ima, ɗan fadar Allahu, mai kujera a fadar la ilaha illallah, alaihi salatu wa salam. Wannan annabi, ‘yan uwa, da Allah ya mana kyautarsa, ba wata al'umma da Allah yi musu kyauta irin kyautar da ibamu. Kuma Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum. An gane? Allah ce idan ne muku kyauta kuka gode sai in ƙara muku.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, bai mana aminci ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai aminci ɗan masu aminci, yardajje ɗan yardattu, mai arziki ɗan masu arziki, rahama Allah, afuwa Allah, gafara Allah, yarda Allah, bina Abdullahi Rasulullahi. Ko dan wannan ma godewa Allah. Wannan ƙasar Albidaya wan Nihaya na awa 500 kullum ina faɗa, ba an faɗa dan an yi ba. A darajar annabi miliyan 1 ba ɗauki ɗaya ba. To ai ba wanda ya san darajarsa sai ran alƙiyama. Allah shi kadai isan darajarsa. Na gaya muku ya ce la ta'rif haqiqati illallah. Ba wanda isan daraja ta haƙiƙan yanda nake ni annabi Muhammad. Wala fakara ice ba da alfahari ba. Ba wanda ya santa sai Allah. Ya za ku a sani. Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadith, ba laifi ka zantar da ni'imar da muka yi maka. Yan uwa, Allah ne ya ce da annabi ka zantar da ni'imar da ni Allah na shirya maka ita. An gane? To ni'imar da Allah ya wa annabi, na gaya muku shi annabi ba iya cewa an mun kaza, an mun kaza, ba iya faɗa haka. To ai shi ba zai iya faɗa haka ba. An gane? Kawai sai zo yana cewa ni ne kaza. Ai su sahabbai da annabawa da manzanni da mala'iku da shi Allahu. Su za su fito da gwalagwalan darajojin martaba annabi Muhammad. An gane? Kuma gashi kowa faɗa. Mala'iku sun faɗa, annaba sun faɗa, manzanni sun faɗa, manzannin mala'iku sun faɗa, Allahu ya faɗa. Magana ba ta ƙare ba. Allah subhanahu wata'ala da ya tashi wa annabi ta goma shi, sai ce tun farkon duniya ake mun sallah. Ban taɓa yarda da wani masallaci a duniya an mun sallah biyar a cikinsa ba sai a zamaninka. Kai kaɗai na biya wannan darajar. Wallahi lazi ba wani masallaci da Allah da aje ai hamsu salawatu duk duniya. Tun da Adam ya fara sallah har zuwa ƙarshen su annabi Isa, Allah bai yarda da masallaci ai hamsu salawatu ba. Ɗaya ce. Na taɓa gaya muku. Sallah asuba annabi Adam aka bai. Raka'a biyu Jibrilu zai ce Allah ce za ka yi sallah. Me sallah in nuna masa? Ita ce sallah ita za ka yi wa Allah. Kai da mutanenka da zuri'arka. Ya tashi ya raka'a biyu zai miƙe Jibrilu dafa me za ka ce? Ai Jibrilu ƙara za a ce in ka ƙara ta ɓaci. Biyu Allah ya ce kai kawai ka tsaya iyana.
Shikenan.
Ko na bula ba su iya ba. Allah na tuba. Allah ba su iya nafila ba. Da sun tunkuɗa farilla kawai shikenan. Dan a damƙe su. Al'umma annabi Muhammad. Su aka ba su nafilfili kai in dubu za ka yi nafila kai Allah zai baka lada. An gane? Wanda ya fara sallah a zuhur a duniya gaba ɗaya shine annabi Dawud da ɗan Aisha. Raka'a biyu. A zuhur ɗin ma ba biyu ba huɗu ba. Da ya raka'a biyu zai miƙe Jibril da ce me za ka yi ce Jibril ƙaro za a yi ce a'a. Bi Allah ya ce kai. Raka'a biyu a zuhur ɗinsu ma biyu ce. Ka ji maganan nan. Saboda me? Saboda Allah ya tsaro wa annabi wannan tsarin. Shi sa duk ya hana annaban bi fa.
In suka bi sai gobe.
La ilaha illallah.
Wanda ya fara sallar la'asar a duniya ɗansa Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawuda ibn Aisha.
Na'am.
Sallar la'asar aka bashi raka biyu.
Na'am.
Ya ta zai ta uku. Ibn Dafa ya ce me zaka ya ce karuwa za ya ce bataka.
La ilaha illallah.
Biyu Allah ya ce kai in ka ƙara ta ɓaci.
Dole.
Bi kawai ka tsaya iya nan.
Dole.
Dan shi Allah abin da yake so ya umarce ka kai ya umarce ka ka bari.
Gaskiya ne.
To bi ya baka.
Na'am.
Dan Allah ka ji maganan nan. Shi sa ka ji na ce ma ba a taɓa samun masallaci a duniya wanda ake masalla lokaci biyar ba. Ba a taɓa yi ba a duniya a zamanin annabawan can.
Na'am.
An gane? Wanda ya fara sallan magariba a duniya gaba ɗaya shine Annabi Yaquba ɗan Annabi Ishaqa jikan Annabi Ibrahim.
Sai aka bincike.
Magariba nawa muke ba uku ba? To shi biye yayi. Sai ya miƙe Jibrilu idan fa ce me zaka iya ce karuwa za ce bi Allah ya ce kai.
La ilaha illallah.
Kar ka haura daga biyun nan.
Na'am.
Saboda duk sun ganta a jikin Lawal Mahfuz Allah ya ce duk ba ta ku bace.
La ilaha illallah.
Bi kawai aka ba ku.
La ilaha
Ka ji maganan nan. Wanda ya fara sallar isha'i a duniya shine Annabi Yunus dan Mata.
Ga karatu ga hujja.
Wanda kifin ne ya haɗiye shi.
Na'am.
Shi ya fara sallar insha a duniya.
La ilaha illallah.
Ya yi raka'a biyu zai miƙe Jibril me zaka yi ce karuwa za ce wai ce ma biyu Allah ya ce in gaya ma na nuna ma yanda ake ka yi ta.
Shikenan.
Kuma Jibril ne zai nuna ma sallah har ƙarshe. Shi kuwa Annabi Muhammad da Allah ya tashi sai ba yi lokaci biyar kuma sallolin guda biyar masallaci ɗaya sallah sau biyar. Girmama wajen Allah yi.
Gaskiya ne.
Da an buɗe su a zamanin su mala'iku ba sa shigowa go. Muku da ka je bakin masallaci sai mala'iku su taru.
La ilaha illallah.
Billahi lazi kana saka baka sai su rubuta ka. In sallar jam'i ne kana sau hawa sau sai su rubuta ka. Sallar nan biyar Allah ya tattara ta ya bi Annabi Muhammadu.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Asuba aka ce ya yi raka al'atani. Kowaye cikin nishadi aka ce a raka al'atani fijiri khairu duniya wa ma fiha.
Na'am. Gaskiya ne.
Ta fi duniya yawan lada da abin da ke cikin duniya. Ta zamanin wa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa'ancan ba a ba su raka al'atani fijir ba.
Gaskiya ne.
Mu aka biyawa.
Mun gode.
An gane? A zuhur aka ce mi huɗu. Dan Allah ka ji maganan nan. Kai huɗu da fatiya guda huɗu. Rahama kan rahama.
La ilaha illallah.
Albarka kan albarka.
La ilaha illallah.
Daraja kan daraja. Arziki kan arziki.
Sallallahu alaihi An gama.
Ba gama ba? To ka ji fa.
Na'am.
La'asar Allah ibe annabi guda huɗu.
Na'am.
Ai huɗu kuma ai nafila. Wallahi in za ka yi nafila 100 ba wanda zai ce kanka. Kai tai dai kan liman ya zo kan lokaci. Kai tai kai bi kai sallama kai kana tura Allah kuma na cewa ku rubuta ma ladan. Ba mai hana ka. Ko da ake cewa kai bi kan kaza ko huɗu kaza wannan daban.
Gaskiya ne.
In za ka yi tai ware da an yi sallah a zahar tsaya a gaban Allah kai tai har la'asar nafila ko dubu ce Allah zai karɓa kuma yana da abin da zai baka ninkin ba ninkin.
La ilaha
Al'umman ba a yarda su yi wannan ba.
La ilaha illallah.
Billahi al'azimu duk annabawan Allah ba ne ya taɓa tsaya gaban Allah ya sallah raka'a dubu. Duk annabawan Allah al'umma Annabi Muhammadu kuwa
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
ga ta nan ma ana yi a watan Rajab ne ko ake yi wannan har mutane ma suna sukan wai sallah ake suka wai ba ci ai ba a sallah akwai wanda zai hana ka yi ta
Mun gode. Gaskiya ne.
Na'am.
gaida Allah na zo in gaida Allah ka ce dan me a lokacin kaji ana cewa ba a sallah bayan asuba ko in rana ta fito ba a sallah bayan la'asar.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
da ya zo ya faɗi wannan a Ka'aba sai Abbas wani ya zo ya sallah kai kai annabi ya hana sai annabi ce a'a ana sallah dai da Allah daga yau ka a hana kowa duk lokacin da izo ya faɗi gaban Allah.
Na'am. La ilaha illallah.
Sai aka janye wancan hannu ma annabi tare ƙara janye.
Na'am.
Ita duk wanda izo zai faɗi kan ku hana su wannan sallah ita ce tsakanin bawa da Allah.
La ilaha illallah.
Aka janye. Ka ji ba?
An janyo.
To malam karatu ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Ka zo ka tona wancan sai in tona wannan.
Shikenan.
Haka karatu yake ai. Ka tona wancan in tona wannan ka tona wancan sai mu haɗu duk mu ba da.
Gaskiya ne.
Ba ka ake so ba.
Gaskiya ne.
Yanzu in ka ce kawai ba za yanzu wasu azumin nan da za ake yi na tasu a'a da Ashura wani mun waya.
Na'am.
Wai a'udhu billahi. Ba fa ni na faɗa ba.
Allah ya Mun tuba.
Shi can a bakinsa. Mutumin Neja ne ɗan Mina ne.
Na'am.
Wai duk wanda ya azumin Asabar da Lahadi a'udhu billahi.
La ilaha illallah.
Sai faɗi kalma mummuna a kansa.
Wai annabi ya faɗa, na ce to ka gaya masa.
Gaskiya ne.
Ilimi na san ina da al'ilmu ka turab.
Gaskiya ne.
Ilimi kamar ƙasa ne, amma gaskiya ƙarya yi wa annabi.
La ilaha illallah.
Na ce ƙarya yi wa annabi. Ba wata rana da Allah ya ce ka ai mai ibada, ni ban san ranar ba.
Gaskiya ne.
Inda ita kuma i fito a wani littafi ice ai rana kaza Allah ya ce ka ai mai ibada, annabi ya ce ka ai, sai mu gani.
Gaskiya ne. Ba hujja.
Amma annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
da ku muka ɗauko karatun.
Wallahi a nan gun.
Na ce ku buɗe shi.
Gaskiya ne.
Dan makar ne da Hausa. A ce ai Hausa ya faɗa.
Gaskiya ne.
Dan Allah dan annabi ba da ku muka karatun ba.
Gaskiya ne.
Hadisin Ummu Salama ba ce ta faɗa ba?
Gaskiya ne.
Ta ce annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ranar Asabar da Lahadi ya ce ku saba mushrikai.
Na'am.
Gaskiya ne.
Suna cin abinci a ranar sallar su ci.
An ga wajen.
Ice mu ko mu saba musu. Mu azumci ranar.
Gaskiya ne.
Annabi yana azumin Asabar da Lahadi.
La ilaha illallah.
Kai ka zo ka faɗi kalma muna akan wanne, to kuma can annabi yayi. Ya za a yi da kai? Shi sa kullum nake cewa ka ɗan buɗe karatun. In wannan littafin i daƙile ka tafi gun wancan.
Gaskiya ne.
In wancan malamin i rufe ma koma gun wancan.
Shi ne karatu.
Dan ka huta.
Gaskiya ne.
Ka hutar da ina kai ina zagi. Sai na yi zagi dan ko ganin abu ne ba kyau ba zan zagi ba. Sai dai in bai wannan yake nasiha ce da za ka bari da yafi. Ba ai shi ne karatu.
Gaskiya ne.
Amma ka zo ka zagi to annabi Muhammadu ya yi ya ce a yi.
To fa.
Kenan.
Kai kuma ka zo ka faɗi mummunan magana a kai. Kaga in dan ka soki wancan mutumin ne ba shi ka soka ba.
Gaskiya ne.
Nan na gaya muku akan kayan da ake sawa a gun sallah. Ban gaya muku ba? Na ce annabi ya ce sai da abu uku. Na ce na farko an ya kuna muwafiqan li sunnati Muhammad.
Sallallahu alaihi
Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ce ba ruwanka da mai ɗage wando, in za ka ɗage ka ɗage, kar ka je sukan ɗagewa ka soki manzo Allah. Ba ka nace ba? Ko ba ma san rai.
Gaskiya ne.
Kawai in karatu ya fito ka faɗa.
Kenan.
To ka zo ka faɗi ƙarya Allah ya damƙe ka.
La ilaha illallah.
Ka rasa yanda za ka yi.
Gaskiya ne.
Kaga annabi alaihi salatu ba wanduna ake, bai taɓa sa dogon wando a Maka ba.
La ilaha.
Har ya gama rayuwar Maka ba dogon wando a tare da shi.
To fa.
Kuma shikenan dan mutum ya sa wandonsa ya ɗage sai ka je ka soke shi saboda baka aƙidarsa baka ina ruwanka da shi.
Gaskiya ne.
Allah sai ka je garin sokar ɗagewar ka soki annabi.
Gaskiya ne.
Annabi yana sa saman idon sawunsa.
Na'am.
Zamani ya zo wanduna ake, wa ba wanduna?
Babu.
Da fakas ma ake ai fakas wani katon wando ne mai falfalau a sa sakadala irin takalmin nan.
Gaskiya ne. Na'am.
Gaskiya ne.
Da haka ake, muna yara muke ganin masu shi.
Ƙara lafiya.
A muna yara ne. To dan Allah dan annabi dan mutum ya siyo wandonsa ya ɗage ko ya tattare kawai sai ka je kana cewa wa'ancan suna ina ruwanka.
Na'am. Ba ruwanka.
Annabi ya sa saman idan sawunsa.
Na'am.
Kai ma ka sa ko me sawa kai mai shiru.
Shikenan.
Ba ruwanka da shi.
La ilaha illallah.
Haka kullum ake so. To kullum ana so in ka ga nasi ya saba da wani abu naka ko aƙidarka to kar ka soki wannan abu.
Na'am. Gaskiya ne.
Wani yana nan aƙidar tasa ce.
Gaskiya ne.
Ya za ka yi da shi kuma yana da hujja a hannunsa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Sadda wannan aka dace da azumin nan na Arfa ne ko?
Na'am.
Asabar ta shigo ne ko Lahadi ne?
Na'am.
Aka yi ta jagwalgwala magana na ce kai ku zo mu warware maganar nan.
Gaskiya ne wallahi.
Annabi ya yi ko bai ba ya yi.
Gaskiya ne.
Ina ne ku ja aka ja?
Gaskiya ne.
Magana ta ƙare.
Ta ƙare.
Ta ce annabi ya kasance ya ce a saɓa mushrikai suna ba sa azumi a ranar Lahadi da Asabar.
Na'am.
Sallar su ce mu ko mu azumce ta.
Na'am. Gaskiya ne.
Shikenan magana ta zo ta ƙare. In za ka kai an ba za ka me ka ƙyale shi.
Na ƙara lafiya.
Allah ka tsare mu da tuntuɓe.
Amin.
Dan wannan shi ake cewa tuntuɓe.
Gaskiya ne.
Dan mene ne ya tambaya kuma wanda ya gaya ma ɗin ko baka ji magana ba ba daɗi.
Gaskiya ne.
Kaga fatawa ana zagi ne.
Na'am.
Fatawa ba a kafirta mutum.
Gaskiya ne.
Fatawa ba a cewa dan wuta ne mutum.
Na'am.
Fatawar zaka bayar cikin nutsuwa Allah ne ya ce da annabi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'iza hasana.
Gaskiya ne.
Kai kira zuwa hanyar Ubangijinka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Ka sa hikima a wa'azin, hikima kyakkyawa.
Na'am.
Ka rinka cewa ku to ga aljanna, ga rahama Allah, ga albarka Allah, ku tuba Allah ya karɓe ku, ina bayan Allah, aljanna tana jiran ku.
La ilaha illallah. Mun gode. Mun gode. La ilaha La ilaha La ilaha.
Amma da ka zo ka ƴan wuta ne, ai wanne to kai taka ce wutar kawai ka ta sa mutane a wuta.
La ƙara lafiya. Na'am.
Allah ya buɗe hanyar tuba, hanyar gafara.
Wallahi. Na'am.
Yallahi lazi duk aikin da mutum yake karabu da shi, ba ruwanka da shi.
Gaskiya. Na'am.
An gane?
Na'am Shehu.
Na taɓa ba ku isa wani Abdullahi bin Sultan.
Allah ya ka bincike.
Na'am.
Sabon Annabi Muhammadu ne. A cikin Kitabul Harida.
Na'am.
Karatu ga hujja.
Kitabul Harida.
La ilaha illallah.
Karatu ga hujja.
Da ka duba za ga wannan karatun.
La ilaha illallah.
Na'am Shehu.
Sabon manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wallahi da ike ka san jarraba ce.
Na'am.
Izo ina shan giya. Yana zina. Baya sallah.
La ilaha.
Azumin Ramadan ma ya daina yi. Matarsa ta ce kai Abdullahi bin Sultan ka bari, sai ce ke ba ruwanki. Baki san tsakanina da Allah ba.
Na'am.
Baki san tsakanina da Annabi, sai ce ah, tsakaninka da Annabi gashi baka zuwa gunsa.
Na'am.
Kana ce ai kunyarsa nake ji. Ba na so in je a lanyace.
Na'am.
Ka gani?
Na'am Shehu.
Wallahi kowa ya san dan wuta ne.
La ilaha.
Kowa ya san dan wuta ne. Ran nan ya sha giya akan titi ya faɗi. Titin Madina, ƙuda ya cika bakinsa. Kowa to sai kauce. A ce a dama an san wannan dan wuta ne. Zina fa yake.
Sarki.
Ka ji maganan nan fa. Shi sa Allah da bawa kai bari ba ruwanka da shi.
Ba ruwan. Na'am. Allah ƙara lafiya.
Allah ai magana gaskiya ce. Wa'annan karatukan da ake yi, ka gane?
Na'am.
Ai suna nuna mana cewar kai in kana tunanin wani ne agun Allah tafi a hankali.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Wancan da kake ganin ba wani ba ne agun Allah kana cewa dan wuta ne, sai kai ba kai ka hura wutar ba.
La ƙara lafiya.
Ko ba kai ka halicce shi ba.
Na'am.
Baka san gaibinsa ba, Allah ne ya san gaibinsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wallahi da ya mutu kowa yana kaucewa, kowa yana kaucewa, sai ga Jibril ya zo.
To ba.
Izo ce ya Rasulullah, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka. Abdullahi bin Sultan ya rasu. Ka je ka ɗau gawar, in ji Allah.
Na'am.
Ai masa wanka, ai masa likafani.
La ilaha illallah.
Allah ce kai masa sallah.
La ilaha illallah.
Ka shige gaba a kai ka da shi.
La ilaha illallah.
Ha, annabi ya taba sai aka tawo su Abubakar, ya Rasulullah, ce to me shine ya ce a ɗauke shi.
Shikenan.
Ah, ina.
To ya zaka yi? Allah ne ya ce a ɗauka, kai ka isa kai magana?
Ina.
Annabi ya zo kan abu.
La ilaha illallah.
Kowane sabi dakaru yan aljanna su suka ɗauki Abdullahi bin Sultan.
To ba.
Me ko a kai shi gidansa ma ba gidansa aka gidan annabi aka kai shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka kai shi tsakiyar aljanna, ana gafarta malam. To ina ruwan Allah?
Gaskiya ne.
Ba ruwanka.
Gaskiya ne.
Kullum shi za mu muke cewa mu dama kowa ta kansa yake.
Gaskiya ne.
Wallahi ta kaina nake. Kai ma kai ta kanka.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya Shehu.
Eh, in mutum yana abu ka daina zuwa kan dakali ko wani waje ka zauna kai ta zagin sa.
Gaskiya ne.
Haka kawai baka san tsakaninsu da Allah ba.
Gaskiya ne Shehu.
An gane?
Na'am.
Aka yi masa wanka, aka yi masa lokafani, annabi ce a ɗauko shi, aka ɗauko shi.
Na'am. Na'am.
Sabai suka yi sau-sau sai ga mala'iku 50,000.
La ilaha illallah.
50,000.
Ya ce aka bincike.
La ilaha.
Mala'ikun Allah da ba sa saɓan Allah.
Wai.
Sai ga sun zo yamama, annabi iji wata iska a sama yana haka sai gansu.
To ba.
Jibrili ce Allah ne ya ce in rako su su zo bayan ka.
To.
Sallar da zaka Abdullahi Sultan su ma su yi masu. Ka ji fa maganar nan kuma kalli badakalarsa.
Wai.
Allah na tuba. To ai kaga mutum yana shan giya, yana zina, baya sallah Ramadan sai ya ci abinci.
Na'am Shehu.
Ai kaga da matsala.
Akwai matsala.
Gaskiya ne.
Amma da yake shi tsakaninsa da me shi ne.
Gaskiya ne.
Wa yake wa sallah?
Allah.
Wa yake wa azumi?
Allah.
Ba su ke ba?
Gaskiya ne.
Wa ce ka ai zina?
Allah.
Wa ce ka a sha giya?
Allah.
To shi da ya ce kar ai shi ce a ɗauke shi.
Shi ke. La ilaha.
To kai ina ruwanka?
Shi kenan. Ba ruwa na.
Kaga ba ruwanka ai.
Gaskiya ne.
Wallahi malam da aka annabi izo zai sallar sai rinka tafiya akan ibhaman kafas haka yana dage da dage ya je ya gyara shi. Ga mala'iku ga dakarun sabon yan aljanna. Aka ajiye shi a rauda ta annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai abun ƙarami ne?
Ya.
To wallahi ba ruwanka da bawan Allah.
Na'am.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka gane kai ba addu'a ko kai gum da waki.
Kenan.
Gaskiya ne.
Suka aka ce ai man kana yu'min billahi wa yawmil akhir falyaqul khairan, shikenan.
Aw yasawun.
Allah ya ce aka bincike.
To haka annabi ya ce in kai imani da Allah da ranar alkiyama ka faɗa alkhairi ko kai shiru da baki.
Na'am.
Kenan.
Kalli wannan.
Mm.
Aka ga annabi na ɗage da aka je za a saka shi a kabari. Annabi ce Abubakar shiga can.
Na'am.
Ka ji fa dakarun da annabi bai da sama da su.
Na'am.
Umar koma daga can.
La ilaha illallah.
Ina Aliyu riko can. Usman koma can ku bani hannunsa nan. Aka saka shi mutum biyar wanda ba kamar su abun Allah.
Gaskiya ne.
Ka gani? Sa kullum mutum ai na ji mutum wani yana cewa wani kaza sai ta mamakin sa. Sai ga wannan bai fahimci Allah ba.
Gaskiya ne.
Sai dai kai shiru ka ƙyale shi, to za ka yi masa?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Aka saka shi annabi sai ga yana haka a kabarin. Yana ta murmushi yana daga hannu kamar yana musu bai bai haka.
Na'am.
Aka zo aka rufe shi. Da aka dawo sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, wannan mutumin Abdullahi bin Sultan Kun san ɗan giya ne. Ya ce ku kama harshen ku.
Hmm.
Me shi ne ituro in ɗauke shi. Wanne ya halicce ni, ya halicce shi, ya halicce ku.
Gaskiya ne.
Allah.
Shi yake bauta, shi yasa dokar. Sai ya ce a ɗauke shi a yi mai wanka, a yi masa sallah, a kai shi. Muka yi masa dokar Allah, ku yi shiru da bakin ku, aka yi shiru. Ya Rasulullahi, dan mu san meye aikinsa mu ɗan gyara. Sai ya ce Aliyu, ya ce na'am. Ina Umar? Ce gani, ku je gidan matarsa Ummul Khairi. Ku ce da Allah me ta sani tsakaninsa da Allah wannan bawa. Suka tafi da sahabbai da ta hango su Aliyu sun to a fusace, ta ɗauko gwafa da tufaniya ta danna ƙofar gida. Ali ce Ummul Khairi ki buɗe, ba na abu za a miki. To ni na yi eh wanne zunubi daban, wanda za a kama daban. Kaga ta san laifin mijinta.
Gaskiya ne.
Wanne ya zunubi daban, wanda za a kama daban, ita gunta to aka yi a kama ta.
Tana da gaskiya.
Suka ce ba kama ki aka zo ai ba. Me za a kama ki? Addinin musulunci ba ya zalunci.
Gaskiya ne.
Ba za ka yi abu a ce a kama wani ba.
Na.
Akwai abin da muka ni dai dan Allah wallahi ku tsaya a nan, duk abin da za ku tambaye zan gaya mu gaskiya, ba zan ɓoye ba.
Na.
Sai dai Ali ce abin da yasa dan kan mu ɗauke gwafar da tubaniyar mu balle ta mu aje miki ko ɗaya, ai ba rufiya kika ba.
Maza.
Gaskiya ne.
Ba rufiya kika ba.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
Yace ummi da mun yi haka wallahi ɗauke ta za mu kamar tsinke. To sadauki ne.
Gaskiya ne.
Sadaukin sadaukai ne sai dai Ali.
Gaskiya ne.
Asadullahi asadul rasulullahi.
La ilaha illallah.
Zakin Allah zakin manzon Allah. Da ta ji wannan sai ta buɗe ta faɗi gaban su.
Ya Rasulullah.
Sai dai Ali ce annabi ne ya aiko mu.
To ba.
Yace da Allah aikin da mijinki yake me? Wallahi ni ba zan rufe ba, kaga na farko dai yana zina, ni ba zan rufe ba, ina cewa ma ibari.
Na'am.
Kuma yana yin ina shan abun nan, yana shan abun nan.
Allah ya lafiya.
Allah. Umar ya ce giya ko?
Na'am.
Na'am.
Giya yake sha mun sani.
Allah
Ta ce eh.
Na'am.
Sallah ma sai saboda yana abubuwa sai ya ki zuwa gun annabi. Baya yi. Ta ji maganan nan. Ta ce kuma wani lokacin ma kawai in azumi ya zo kawai sai ya ci abincinsa.
Na'am.
Sai mai kuma ta ce shi kenan, amma idan watan Rajab iso da suka ce to wannan sharrinsa kenan.
Na'am. Halin shahid.
To menene alkhairinsa?
La ilaha illallah.
Sai ta ce idan watan Rajab izo baya shan giya, baya zina, zai sallah kullum, sannan ya azumci watan.
Na'am. Ɗaya. Biyu.
Duk watan Rajab wannan ta ce da daddare in yi rinka gani da Allah ko ni bana zuwa shimfiɗarsa.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sun san wannan?
Na'am.
Ba wanda ya san wannan. Ka ji ba?
Kaji ba.
Ta ce wallahi idan watan ya zo ba zai sha giya ba. Kuma sallan nan da dare rana sa da na leƙa ɗakinsa kawai abin da yake kenan.
La ilaha
Kuma ina ta faɗar sunan annabin nan. Yana ta kwankwaɗa masa salati.
La ilaha
Ta ce saboda yawan yi na haddace.
La ilaha.
Suna cikin magana sai ga annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ya aka yi? Ali ce ai duk ta faɗa. Ya ce Ali ka rubuta. Ya ce na rubuta.
La ilaha illallah.
Rubutun Ali saurara, ka san kwamfutar manzon Allah kenan. Wannan ƙwaƙwalwar ta sai dai Ali duk abin da aka faɗa billahi lazim ku goma kuna faɗa da sai haddace.
La ilaha
Allah ya bashi. Aliyu dan Abu karramallahu wajahu.
Amin.
Shine ya kasa kunne duk abin ta faɗa ya ce ya Rasulullah duk mun iya. Ko tari in ta yi zogun sai ya ce ahem. Saboda ka san ba haka kwamfuta take ba.
Gaskiya ne.
Ta haddace. Annabi ce to kuma tafi. Aka taho da annabi.
Sallallahu alaihi
Ana zuwa Ukasha ibn Muhsin.
wasallam.
Ce Rasulullahi mun ga da za a yi masa sallah, Rasulullahi ka tafi akan ibhamanka. Yace Ukasha mala'iku ne 50,000 ba su taɓa zuwa duniya ba.
La ilaha La ilaha
Allah ya ƙirƙiro su ya ce su zo su taya na a yi masa sallah. Ka ji maganar nan fa.
Na'am.
Duk inda zan ajiye kafata annabi ce mala'ika ne abu. Sai in sa ibhamin kafata ina ɗage dan kan in taka jikinsu, sai in taka tsakiyar fiffike da fiffike.
Na'am.
Har na je inda yake. Ka ji maganar nan. Ya Rasulullah mun je za a sa shi a kabari kana taka. Yace wallahi hurul aini matan aljanna.
La ilaha illallah.
Har ya sa. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah Allah kai ne Allah. Isa ka ji na ce in baka san Allah ba sai kai ta tabi.
Gaskiya ne shi.
Kalli fa abin da Allah ya. Matan aljanna fa Ka san su kuwa?
Sai mun je.
Subhanallah. Malam, a ce matan aljanna suna kabarinka suna yin haka. Wai su wannan ta ce ni zan shayar da shi ruwanka na alkausara, ya Rasulallah, ni zan tallafe shi, ya Rasul, ni zan riƙe shi, ni zan gyara man makwanci. Matan aljanna wannan ake ganin dan wuta ne a gun Allah dan aljanna ne.
Ya dace. Nan.
Ya za ka yi da shi? Ko akwai inda za ka yi da shi?
Na.
Sato yan uwa, yanzu lokaci ne, zamani ya zo mutum ya kama harshensa.
Na.
Ba ruwanka da tsakanin musulmi da Allah.
Gaskiya ne.
Dai musulmi ne su rama wa'annan.
Shi kenan.
Yawwa. To sai annabi ce Aliyu me ta ce ya Rasulallah, sai ya faɗi wannan abubuwan. Ya ce ta ce saboda tsananin faɗa kama da Abdullahi bin Sultan yake, wallahi ta da salatinka. Yana istighfari ya jona da hailala da salatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce in watan Rajab izo baya komai a daren sai wannan.
La ilaha illallah.
Da rana kuma ya azumce ranar.
Na'am.
Ya hailale yinin da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi da salatinka.
Muhammadu Sallallahu
Sai ce Aliyu ka da ce na da ce alhamdulillah. Sai annabi ce wannan ya karanta wannan sau ɗaya za a ba shi ladan Abdullahi bin Sultan 50,000.
Na'am. La ilaha illallah.
50,000 irin wannan.
Kare lafiya.
A wata ruwaya 70,000 a cikin Kitabul Harida.
Allah ya ka bincike.
Eh, ai dan ka san wani zai ce ba je in duba littafin.
Ga karatu ga hujja.
Ko ba haka ba?
Na
Yawwa, an gane.
Na'am Shehu.
Annabi ce Allah zai yafe ma zunubi na irin wannan 50,000, aka ce 70,000.
Na'am. La ilaha Na'am.
Zai ɗaga darajarsa 50,000 ko 70,000 irin saɓanin ruwaya.
La ilaha illallah.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala zai sa matan aljanna irin wa'annan 50,000 tare shi a cikin kabarinsa.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wa ya riƙe annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
To ƴan uwa, za a karanto istighfarin da salatin da kuma hailalas dan al'umma annabi Muhammad
La ilaha illallah. Na'am. Saka lafiya. Na'am Shehu. Na'am. Gode. Sallallahu alaihi wasallam.
su runguma aitai
Gaskiya ne, mun gode.
tura Allah bukatu. Ka san shi annabi kullum so yake a tafi aljanna, kar a je wuta.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi sa ka ji kullum idan an faɗi falala sai mu sake ta kawai.
Gaskiya ne.
To me al'umman ne annabi yake so kowa ya tafi aljanna, kai ka hana ka rufe.
Ba ruwa. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na.
In ka ji mutum an ce Allah zai kaza ya ce kaza, bai san Allah ba.
Gaskiya ne.
Sani ba.
Ai in yi san Allah, Allah gafarta malam, ai an gama ai.
Na'am.
Me Allah ba zai ba?
Babu.
As Allah subhanahu wata'ala fa na taɓa gaya muku. Billahi azimu idan ya sa 'yan aljanna a cikin aljanna, kuma na gaya muku duk mutum ɗaya fa gida 50,000.
La ilaha illallah.
50,000 fa irin ginin kun fa ya kunu kana fa kana kana.
Kana. Ƙara lafiya.
Yanzu a ce Allah to ko awa ɗaya ce Allah ya ce kun awa ɗaya sai ya ƙera tafi Kano 10.
Na'am.
Allah to ai kun fa ya kunu ce.
Gaskiya ne.
Ai wanda suka santa sun santa.
Gaskiya ne.
Ka ji maganan nan fa. Kuma kowane gida ɗayan ka shiga akwai ɗaki 50,000.
La ilaha illallah.
Yaya?
An dace.
Haka
Gida 50,000, kowane gida ɗaya a cikinsu akwai ɗaki 50,000.
Na'am. La ilaha illallah.
Nawa kenan?
Kai.
Ba uku ba.
Na'am.
Ɗaki gida 50,000, kowane ɗaki ɗaya akwai ɗaki 50,000, gida 50,000.
Biyu.
Ba bi ba.
La ilaha illallah.
Dari. Dari.
To dan Allah dan annabi me za ka bi Allah ya baka wannan?
Babu. Sai annabi.
To ka riƙe ma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abdullahi bin Sultan liƙe wa salatin annabi a cikin istighfarin.
Gaskiya ne.
Allah tsaya da in ƙarasa.
Hauka tafi.
Ka gane?
Na'am Shehu.
Kowane ɗaki ɗaya tak a cikin 50,000, so 50,000 akwai gado 50,000.
La ilaha illallah.
La.
Kowane gado ɗaya akwai shimfiɗa ɗuma-ɗuma 50,000.
La ilaha illallah.
Allah kai mu.
La ilaha katifar da Allah ya ƙirƙira da kansa. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ƙera katifas da kumfa ya kunu mai sufurin ba irin wannan mai tauri ba,
Na'am. Na'am.
Allah ya kare lafiya.
kamar sweet kamfo take.
La ilaha illallah.
An gane sweet ko kuma auduga kaɗaɗɗiya da ka za ka ji lim ko ba ka ji ba?
La ilaha illallah. Allah ya lafiya.
To irin wannan Allah ima 50,000 a kowane ɗaki.
Allah kai mu.
Ka san shi Allah in yi taya kyautarsa ba arun gizo ce gaba ɗaya ya ce a baku.
Na'am.
La ilaha illallah.
Ko billahi allazi la ilaha illa hu, kaji Allah kenan.
Sai aljanna ta yi sauran da waɗanda ba a sa ba, sauran da ta yi ya ninka waɗannan 10. Waɗanda suka shiga aljanna an ninka su 10 ga gunan ba kowa.
La ilaha illallah.
Sai dai Allah ya kirkiro mata, ya kirkiro maza, sannan fa a cika aljanna. Allah wasa ne?
Na.
Me yasa annabi ke cewa kullum da ya leƙa aljanna ya ce wallahi bai taɓa zaton akwai ɗan wuta ba, saboda yawan aljanna da girmanta.
La ilaha La ilaha illallah.
Ai duniya ƙarya ce mala. Duk wani wani ne a duniya fa mutuwa aiki. Kana ganin su?
Na.
To can Allah ya yi tanadin dawwama ne a can, na gaya mu. Katifa duma duma. Allah kowace katifa sai ya sa bargo 50,000. Bargon wani iri. Annabi Muhammadu ya ce Abubakar, wani irin bargo Allah ya kera wanda aka ɗora akan katifas, wanda da ka ja hurul aini kun shiga.
Allah ƙara
An gafarta malam.
Ya kai mu.
To ba tare da Allah ya ba kenan.
Gaskiya ne.
Me yasa ake so ka daure ka bi Allah ne? Ka riƙe wuta a gumbin Allah. Duk abin da aka ce Allah yana so ka so shi.
Gaskiya ne.
Duk abin da Allah ya girmama ka girmama shi.
Gaskiya ne.
Duk abin da Allah ya ɗaukaka ba shi ɗaukaka. Duk abin da Allah ya ce a yi mabiyayya, yi mabiyayya.
Gaskiya ne.
Ba magana ta ƙare ba? To sai aka tattaro kaf halitta, sai aka gano ba kamar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yaya?
Mun gode.
Ba shi zaka dukufa gunsa ba?
Dole.
In ka tafi ya wace ya wace.
Allah ya ƙara.
Allah sai ka zo ga rahama ka batta, ga kuma ya wace wacen bai kai ka ko ina ba.
Gaskiya ne shi.
An gane? Kowace katifa ɗaya akwai hurul aini, mata aljanna, mai farin farin ido, mai baƙin baƙin ido.
La ilaha illallah.
Gashin kowace daga kanta zuwa dunduniyar ta yake.
Allah kai mu.
Idanta dara dara, inda in ta buɗe tar.
La ilaha
To komai da kake buƙata Allah ya zuba a jikinta. Billahi azim, ummata aljanna to ba ta da gashi. To ka da wannan rahama ta baka. To ana ta cewa ga rahama, ga rahama, ga hanyar samunta. Kai kana tura mutane wani waje. Ka togun annabi Muhammad. Shi ne rahama mai ba da rahama. To ka yadda wannan ni'imar ta shige ka. Me yasa Allah ya danyo hasko duniya da matan? Ya dan kyallo waye.
La ilaha illallah.
Abu Dadda'i. An gane? Ya ce wallahi wata rana ma'aiki ya ce ku nemi aljanna kamar an ce za ku mutu gobe.
La ilaha illallah.
Ice ni'ima aljanna ta fi mutum ya jima'i da mace. Budurwa shi saurayi bai taɓa yin komai ba, ba ta taɓa yi ba. Shi jima'i kawo in yau nan kawowar ba za ta ɗauke ka ba sai kwana 40. To dan Allah in baka samu annabi Muhammadu ba, dan Allah baka yi asarar rayuwa ba. Ta duniya, ta lahira, ta kwance cire wallahi aka zo kashe kama sai ka fahimci cewa ba kwa shiri da annabi.
La ilaha illallah.
Mala'ikun Jibril ce Azra'ilu, ya za ka ɗauki mutum ina samun sassauci? Ice abu biyu ne zuwa uku. Ice na farko mutum yi alwala ina sujjada mu kashe shi haka.
La ilaha
Zai sami afuwa. Ina gaban Allah ina subhana rabbiyal a'la, goshinsa yana ƙasa ya haka. To zai samu ɗan afuwa. Ice kamar ya ice kamar a samu bayan bushiya. Ka san bayan bushiya?
Na'am shi.
A sa ma a nan a rinƙa ja ana kartawa. Shine afuwar da zai samu. Ice na biyu i mutu da ƙaunar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Na uku i mutu ina salatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice to in yi wannan da ƙyar ma muke ɗaukar ransa.
La ilaha
In muka samu yana son annabi, salatin annabi ya ratsa, da kyar da haka muke ɗaukar ransa, da kyar.
Sallallahu
Saboda salatin ne zai ta bullowa. In mun yi nan ya koma nan, mu saki nan mu dawo nan, mu saki nan ya koma nan, salatin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ba za ka riƙe shi ba?
Dole.
Wannan annabi in baka yi asara ba? Ka zo mutuwa a ce baka da annabi, ka zo mutuwa ba salatin annabi, ba san annabi, ba ganin girman annabi, ba ganin daraja, duk magana da kara kito sai ka nemi ka tura annabi.
La ilaha illallah.
In baka san bala'i ka shiga ba, wannan ne bala'i.
Gaskiya ne.
A'a, kullum mu abin da muke gaya mutane, hanyar nan fa hanya ce ta manzo Allah.
Na'am shi. Gaskiya ne.
In ka sake ta sille ma annabi ya sille maka. In ya sille ma Allah ya sille ma. In Allah ya sille ma aljannar da kake tunani wallahi ba ka shige ta ba.
Gaskiya ne.
A to Allah ai ba sayan aljanna ake ba.
Gaskiya ne.
Kai saka sai aljanna?
Na.
Me kake da shi da zaka bi Allah?
Babu wallahi.
Dan in ka shiga aljanna Allah ima wannan kyautar, na taba gaya muku, maimaita nake.
Na'am shi.
Wallahi alazim sai Allah ya canja ka fa gaba ɗayanka.
Na'am.
Kai ne amma an canja ka.
La ilaha
Na gaya muku matattakala bakwai ce. Da ka taka ta farko sai ta zuƙe yaranka, ta.
Ta baka yaren Qur'ani, yaren Allahu, yaren Annabi Muhammad.
La ilaha
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko baka san alifin ba'un ba, a ranar kai larabci zaka ji.
La ilaha illallah.
Dama da ka taka sai ta zare duk wani ilimin da kai, sai ta tumbuɗo ma kawai larabci.
La ilaha illallah.
A cikin aljanna ba jahili.
Gaskiya ne.
Yanda zan yi haka zaka yi.
Allah ƙara lafiya.
To shi kansa a ce yanzu kana duniya a mai da kai mai larabci, a mai da kai mai turanci, nawa zaka biya?
Gaskiya ne.
Kawai ka ji komai ka sani, dan Allah inda kuɗin nawa zaka biya?
Da yawa.
To kaga da yawa ai. To ai ka tambayi wanda suke karatu mai tsada ma.
Gaskiya ne.
Ka ji da ƙyar da haka suka sha da kuɗin.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? To can Allah zai baka kyauta.
Gaskiya ne. Na'am.
An gane?
Na'am shi.
In ka taka matattakala ta biyu sai ta zuƙe kyanka, ta baka kyawun Annabi Yusufa,
La ilaha
La ilaha illallah.
ɗan Annabi Yaquba, jikan Annabi Ishaqa, jikan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A ranar kyawunsa za a baka.
Amin.
La ilaha illallah.
La ilaha
Kuma na gaya mu kyau guda 100 ne. Allah ya ɗauki 99 imanna Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi daban yake, ba a fa kullu diya'in dunahu fa huwa duhumatu.
Manzan Allah.
La ilaha illallah.
Duk wani haske in ka kara shi da sunansa bakin gawai.
Gaskiya ne.
Ba ma duhu ba, bakin gawai.
Allah ƙara lafiya.
Allah shi ba a kwatanta shi da kowa, saboda shi kaɗai Allah ya irinsa ne, shi ɗaya ne irinsa, subhanallahi,
Na'am shi. Ya Rasulullah. Manzan Allah.
La ilaha
Sallallahu Ya Rasulullah.
shi kaɗai Allah ya ƙirƙiri irinsa. An gane?
Na'am.
To ka duba guda ɗaya Allah ya raba shi tara, shi an ba shi 99, aka ɗau ɗaya aka raba tara,
La ilaha illallah. Na'am. Manzan
No.
10 kai, aka ɗau tara aka bi Annabi Yusufa, ƙwaya ɗaya aka bai wa Larabawa,
Ɗaya,
ɗaya,
aka bai Turawa, aka bai Nasara, aka bai Majusawa, aka bai Indiyawa, aka bai mutane, aka bai duk wani mai wata yare, in dai wannan yaren kyakkyawa ne shi,
biyu, uku, huɗu, biyar,
Na'am.
to a wannan kyan guda ɗaya Allah ya raba mutanen duniya.
Na'am. La ilaha illallah.
Shida.
Aka bai Ibo,
Shida.
ɗaya,
aka bai Yarabawa, aka bai Fulani, to kuma Hausawan ba za a ce ba mai ɗan kyau ba, aka bi Hausawa.
Bakwai. Takwas. Gaskiya ne. Na'am shi.
To idan kana so ka kamo kyan Annabi Yusufa, sai an haɗa kyan mutanen duniya tara.
Na'am.
La ilaha illallah.
Billahi azima an manna ma kai kaɗai za ka kamo kyan Annabi Yusufa.
La ilaha illallah.
Ka duba shi ko Annabi Muhammad
La ilaha
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
bin Abdullahi Rasulullahi. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shi sa shi in ka gan shi ka gama kallo.
Kansa an gama.
A ce 99 aka bashi, in kana so ka kamo shi a kyau sai an haɗa mutanen duniya so 100
La ilaha illallah.
illallah.
an manna mutum ɗaya sannan a kamo annabi, kuma shi ma ba za a kamo shi ba.
Ya Rasulullah.
Ina
Ya.
To ai kyan ne,
Manzan Allah.
Gaskiya ne.
akwai suras,
manzon Allah.
La ilaha
akwai gaɓoɓin,
Manzan Allah.
La ilaha
akwai jin da ganin, akwai maganas, akwai hanci, akwai kuncin nan, akwai goshin, akwai gemun, akwai haƙoran, akwai harshen, akwai hannun.
Manzan Allah. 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 Manzan Allah.
Za a kamo shi?
Na Muhammadu sallallahu
A kamo shi ba. Ba za a kamo shi ba.
Ya Rasulullah.
To ka ji wanda Allah yake man, Allah yake man ruwan tagomashi.
kan yaya mun gode shi.
La ilaha
Na'am.
Shi sa duk wani mutum a duniya in bai samu manzon Allah ba ya asara a duniya, ya asara.
Kowai
illallah.
To sa mutum kai yaudar kansa, ya
Allah ƙara lafiya.
gaskiya ne.
tsaya ma ya nutsu.
Shi kenan.
To ka ji fa, idan ka taka matattakala ta uku sai a zuƙe ɗabi'arka, a baka ɗabi'a original pure irin ɗabi'ar Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka ji a'a, haka dama annabi yake.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sai ka ji ɗabi'a ta fi shiga aljanna daɗi.
La ilaha illallah.
To kaga ai an samu.
An samu.
Gaskiya ne.
To ka da waccan aljanna ta sulle maka.
Ina.
Bawan Allah, ka je kai ta bacci kuma ka tashi da safe ka rinka sukan bayan Allah, kuma sannan ka rinka taɓa wani shashi na annabi. Da fa ka taɓa shashin annabi, kaga sallaka sunanta rushashiya, azuminka rushashe, in kai mai kuɗi ne zakkarka rushashiya,
Gaskiya ne.
Ta rushe.
Gaskiya ne.
ka gane, hajinka rushashiya, la ilaha illallahunka
Sunan. Gaskiya.
Ta rushe.
ba ta da amfani.
La ilaha illallah.
Saboda shi annabi ba a taɓa shi Allah ya ƙyale.
Gaskiya ne.
Na.
Da ka taɓa shi to Allah ka taɓa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To kaga kuwa in ba asararre ba, har kana da wani ilimi a kanka da zaka gano wata illa a shashin annabi.
Ina.
Ina.
In bar da mutane kawai Allah yana cewa ku to aljanna, suna cewa wuta za mu.
Ya Rasulullah.
Tsare mu.
Na gaya ma duk barnar da zaka yi wa Allah ba zan ce zaka shiga wuta ba.
Na'am.
Wallahi duk barnar da zaka yi wa Allah na yadda zai saka aljanna. Da ka tuba ne Allah zai gafarta maka.
Gaskiya ne.
Amma in ka taɓa ƙadarin sirrin Annabi Muhammad, billahi lazi ko a cikin Ka'aba ka mutu sai Allah ya ci a sashi a wuta.
Sallallahu alaihi wasallam. Kowai, kowai.
La ilaha illallah.
Ka ƙara.
Dole.
To me amfanin ko kai wannan shirin?
Babu.
An gane? Wannan canje-canjen da ake mana dan wa ake mana?
Dan
Annabi Allah.
Ba da manzo Allah ke ba.
Sallallahu alaihi
Gaskiya ne.
Idan ka taka matattakala ta huɗu, sai ta zuƙe tsawonka, ta tsuƙe gajartarka, ta zuƙe tsakatsakinka, ta turo ma zira'i 60.
Na'am. To fa.
Duk aljanna ba gajere.
La ilaha.
Tsawon annabi Adam zira'i 60 shi Allah zai baka. Dan Allah dan annabi, annabi bai ma ba.
Mun gode ya Ya yi
Ya mana komai.
To a bakin sa aka ji wannan sifan ma.
La ilaha.
La ilaha.
To ai ba Qur'ani ne ka ta ba. Annabi ne yake faɗar abin da za a mai da kai in ka bi Allah.
La ilaha.
Ka ƙaunaci Allah, ka bi annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Ka ƙaunaci annabi Muhammadu.
Sallallahu
Ga ta gomashin da Allah ya faɗa.
Mun gode.
An gane?
Na'am.
Duk ɗan aljanna zira'i 60 ne.
La ilaha illallah.
60 za a baka.
Na'am.
Mun gode.
Daga nan sakan ɗaya ba za ka ƙara ba.
Gaskiya ne.
Kuma shekara 40 za a mai da kai.
Na'am.
Mace shekara 30.
To fa.
Shekara 30 ba haihuwa aljanna, ba biki, ba haila, ba nifasi, ba janaba.
Na'am.
Kai tsartar da yau inda za ka tsartar da yau babu a cikin aljanna, saboda tsarkin aljanna tsarkin ɗan aljanna.
Na'am.
An gane? Ka ji wannan?
Na'am.
In ka taka matattakala ta biyar, sai Allah ce a toshe masa addubura, ba kashi, ba tusa a cikin aljanna, ba za ka taɓa fitsari ba, mazi ba zai fita ba, ba wadi, ba mani, ba haila, ba nifasi, dan ba haihuwa aljanna.
Alhamdulillah.
Allah zai ce ni'ima ce kan ni'ima za mu ba.
Mun gode.
Gun tsartar da yau fa Allah bai tanade ta aljanna ba, saboda tsarkin ɗan aljanna da tsarkin aljannas.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To kai ba za ka yi burin wannan gun ba? Ai duk mai hankali in bai so aljanna ba ya asara.
La ilaha illallah. Mun gode.
To duniya ba za ka zauna cikin ta ba.
Gaskiya yaya.
In ka taka matattakala ta biyar, sai Allah ya baka siffarsa.
Na'am. La ilaha illallah.
Wai. To fa.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To kai dan uwa, a nan siffar da ake ganin in ka riƙe ta za a ce a ka zama kafiri.
Ya.
To a can sai Allah ce za mu baka siffar mu, da ita za ka rayu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ka san siffar? Allah ya ce zan baka hayyu, rayuwa, zan baka qayyimuna, ka tsaya da kanka.
Na'am. La ilaha illallah. Mun gode.
Duk abin da ka gani aljanna naka ne, komai naka ne.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba? Ba wani abu da za ka gani ka ce wani ba ni, kuma za ka zauna har abadan abadan.
Mun gode.
Mutuwa kawo ta ake yi.
La ilaha illallah.
Allah ya ce a fito da ita, a zo da ita gun aljanna.
To fa.
Ya ahlul janna, ya ku yan aljanna, hazal maut, wacce mutuwa ce.
Na'am.
Hal ta'rifuna, kun santa?
Na'am.
Qalu arabna ha, mun santa.
Na'am.
Sai Allah ya ce an je gun yan wuta an ga sun ce sun zai ce a je gun yan aljanna.
La ilaha.
Ya ku ahlul janna, wannan mutuwa ce, su ce mun santa.
Na'am.
Sai a koma gun wuta. Ya ahlun nar, ya ku yan wuta, a batta ko a kashe ta?
Na'am.
Yan wuta su ce a ya rabbi, a batta. Sai Allah ya ce a je gun yan aljanna.
Na'am.
Ya ahlul janna, mutuwa ce kun ce kun santa, ya kai ku santa, ita kashe mu. A batta ko a kashe ta? Ya rabbi, a kashe ta. Ji yan aljanna kenan.
Yawwa. La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce a koma gun ɗan wuta. Me hujjar su na abatta?
To fa.
Ka san Allah ya sarkin hujja ne.
La ilaha illallah.
A ji ce ya ku yan wuta, Allah ce me dalilin da ya sa ka ce a batta?
Na'am.
Suka ce ya rabbana, Ubangijinmu mai kashe da rayawa, dan ka kashe mu mu huta da wannan azaba. Sai Allah ce kun karyata na a duniya, a nan ma za ku karyata ni.
La ilaha illallah.
Na ce mutuwa ɗaya ake, in an mutu na tasa ba za a ko mutuwa ba.
La ilaha illallah.
Kuna son ta da alƙawari na?
La Yawwa.
A koma gurin aljanna. Ya ku yi aljanna,
Na'am.
mutuwa ce a bata ko a ce a kashe ta.
Na'am. Shi kenan.
Me hujjar ku? Ya harbi ka ce in an mutu ba za ku mutuwa ba. Sai ya ce kun yi gaskiya, haka na faɗa.
Mun gode. La ilaha illallah.
Saboda haka a kai ta tsakanin wuta da aljanna.
La ilaha illallah.
Allah ya daka mata tsawa, ta yi ƙara sai ta mutu.
Na'am. La ilaha illallah.
Ba mutuwa.
La ilaha illallah.
Ba kamar nan duniya ba ce, mutuwa ɗaya ake, in an tashi ba wata. To ɗan uwa musulmi, sai Allah ya ce ga wani abu ta hanyarsa ake shiga aljanna, shine annabin rahama.
La ilaha. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
To kai idan ba an kwance ma memorin breacher ka ba, me za ka riƙe sama da annabi?
Mun gode. La ilaha illallah. Babu komai.
Babu. To ka ji tsarin Allah fa.
La ilaha illallah.
Shi tsarin Allah wani irin tsari ne, idan ya ce kaza, duk wani tsarkin aiki da zaka je da shi gaban Allah, na gaya muku. Allah zai ce ina mala'ikuna, ina manzannin mala'iku, ina annabawa, ina manzannin annabawa, ina sauran azas, sauran kowa da kowa.
La ilaha. Na'am.
Allah ce duk wanda izo da aiki kansa iwa ba mu yau ba.
Gaskiya ne.
Ba na karuwa in kun bauta min, in kun bijire mun ban ragu ba.
Gaskiya. La ilaha illallah.
Kyautar da na ingiza muku, inda taskata take Allahu haka taskar Allahu take.
Na'am. Allah. La ilaha.
To kaga kenan Allah ce ga wani abu da nake so, to kama.
Dole.
Kana tunanin na yi sallah ne, azumi na yi, Ba kaiwa kanka kaiwa.
La ilaha
Kuma sannan Allah ce zai bincike ka akan wannan sallah, billahi lazi ba za ka sha ba.
La ilaha illallah.
Kawai shi sa mafi yawancin mutane manyan bayan Allah, waliyan Allah da suka ɗaga sirrin Allahu, sai suka gano sirrinsa annabi Muhammad, sai suka koma suka laɓe a gun annabi, shikenan suka sha.
Mun gode. La ilaha illallah.
To ka ji fa, Allah zai baka rayuwarsa kai ɗan aljanna, ice ka zama hayyu rayayye, ba za ka mutu ba har abadan, ka zama ƙayyimu, za ka tsaya da kanka.
Mun gode. La ilaha Mun gode.
To an baka gida 50,000,
La ilaha illallah.
kowane gida akwai ɗaki 50,000, gado 50,000, kowane ɗaki akwai mata aljanna, akwai farfajiya, akwai lambu, akwai hotel a aljanna, kana da jirgin ruwa, kana da jirgi na sama, kana da mota, abinda babu a daidai da sau keke mashin.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Mun gode. La ilaha Mun gode. Gode. Mun gode. La
To su ne babu, amma duk abin da ka sani na ni'ima a nan, wallahi al'azimu Allah ya kirkire shi a aljanna.
Cika ka da annabi.
La ilaha illallah.
Hatta giyan nan da kake akwai ta hotel ɗin da Allah ya kuma hotel ɗin fa Allah ne hotel ɗin tun ba mala'iku ya kirkiro aljannarsa,
Mun gode.
Na'am.
ba annabawa ya kirkiro aljannarsa, ba halitta halitta
Na'am. Na'am. Na'am.
La ilaha illallah.
ya fitar da rama sai ce wannan zan sa ta ka bayina masu bina, ice kuma kaf halitta ta zan sa ta ne saboda kadarin habibi rasulullahi.
Na'am. Sallallahu alaihi
Idan ka zo ka ce annabi ba zai maka ba, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammad
Mutane suna asara fa da yawa fa, wallahi alazim ba karamar asara ake.
An yi asara. An yi asara.
To kai idan kai malami ne, baka zama malam ba sai akan harshen annabi.
Gaskiya
Tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahu alazim ba shine farkon Qur'ani da ƙarshe ba,
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
na'am.
to akan harshen annabi kaji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Annabi Muhammad.
Sunna kuma shine Qur'anin nasa, sunnar tasa, kitabu sunna duk shine.
Mun gode.
Annabi Muhammad.
Mun gode.
To ya za ka yi?
Komai.
An gama.
Duk wani shine darakatan Allah,
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
shi ke tsara Allah komai.
La ilaha illallah.
Allah sa ce kaza, in an ce ya rubuya zan sai ya ce ga Rasulullahi,
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
ku je shi zai gaya muku abin da nake so ai.
Manzon Allah.
Mun gode.
To yaya
La
Mun gode.
in ka ce shi bai kai ba, to ka ce Allah bai kai ba.
ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allah ya nema abu dan annabi, shi baya ma dan kansa shi Allah. To me za ka yi masa?
Na'am. Babu.
Ah.
Ba ka da abin da za ka bi Allah.
La ilaha illallah.
Shi yasa kullum muke cewa ka buɗe tauhidi, ka san ma wai waye Allah, ya tsarinsa yake, me yake so, me baya so.
Na'am.
Ana ce mal Allahu la ilaha illallah, ya sunan Allahu yake tun ba la ilaha illallah, ko kuma la ilaha illallah tun babu Allah, wai ya karatun yake?
Allah ke ga miki je.
Baka san komai a kansa ba.
Eh.
To ya za ko ka zai ke ka tafi gunsa kai tsaye ba sula, ko zai yiwu?
Akwai kawai ka.
Ya.
Ba zai yiwu ba, sai ka sa sula.
Ya.
Sula shine annabi Muhammad da ake cewa wasila ne, wasila ne tsani.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. La ilaha illallah.
Yanzu sai kai bene tafke ke ba tsanin hawa, zai hau?
La.
Ba matattakala zai hau?
La.
Amma da kai matattakala ana zuwa a ga matat sai ka hau.
Shi kenan.
La ilaha
To shi annabi Muhammad shine tsanin zuwan kowa zuwa ga Allah.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
In baka bi ta kansa ba, ƙarya kake ka je gun Allah.
Kowa
Kuma na gaya maka a karatun baya,
Na'am.
La
Ya ga miki sai.
wallahi al'azim, mu kullun aljanna la ilaha illa Allah ya sarƙafe da shi.
Na'am. Na'am.
Gaskiya ne.
In ya baka aljanna, to dama da ka je gun durwani zai ce eh ga ta nan, je ka shiga.
La ilaha illallah.
Da ka je sai kai dam, sai durwani ce ka shiga mana, ai bata buɗe ba, sai ce ba baka buɗe mai, to ka koma a baka.
To, to.
In ko an baka buɗe, kana zuwa sai ka ce Muhammadu Rasul, shi ne ike buɗe la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sai hayan ƙofar, sai mala'iku marhaban bi kama, shikenan.
Mun gode.
Sai ya ce to ga sabis,
La ilaha illallah.
Kana lafiya.
mala'iku ne sabis ɗinka, ba mutane ba.
Mun gode.
Na'am.
Mutumin da ya samu aljanna, ka samu aljanna, to du mala'iku ne yaran ku a ranar.
Na'am.
La ilaha illallah.
Yaran na Allah bayinsa mala'iku kuma a ranar su ne bayin su, za su yi muku hidima, su nuna ma hotel ɗinka nan farfajiya ce Allah ya maka, wannan ƙoramar zuma ce, nono, giya, madara, ruwa, kuma a haɗe suke.
Na'am.
Har ma na taɓa gaya muku, aka tambayi annabi, ka san annabi
Na'am shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
ilimin da kai shi sa Allah ya ce ma da annabi shi kansa ilimi ne,
La ilaha illallah.
wasallam.
sai dai ya ɗiba a bashi.
Ya Rasulullahi.
Mun gode.
Da ice akwai ƙorama huɗa aljanna a haɗe take, wannan ta shiga, wannan ta fita, wannan ba sa haɗewa. In ka ce zan sha nono, ka kauraya su, ka haɗa da giyar da zuman da madaras, nono sai ka nonon za ka ɗebo.
Na'am.
La ilaha illallah.
Ya ka ce da annabi akwai irin wannan a duniya? Ce akwai.
La ilaha illallah.
Ya ce Allah ya sa ƙorama huɗa akan mutum, kowace aiki take, wannan ba ta haɗu da wancan ba.
La ilaha illallah.
Ya ce ruwan kunnenka, ka ji ɗaya?
Na'am.
Ya ce da ruwan idonka.
Biyu.
Da ruwan bakinka da majina hancinka.
Uku.
Haka annabi ce. Ya ce ƙorama ce duk kowace tana shiga ta fita, amma fa in ka face majina za ka ga yau?
La ilaha illallah. Ina.
In kunnen ka yana ciwo ka dangwalo wannan ɗacin, za ka ji ɗaci a bakinka.
Ina.
Ruwan idon ka gishiri gishiri ne.
Na'am shi.
Sai ka yi ɗan kuka za.
Allah
Ka gane?
Na'am shi.
Za ka ji ya koma ɗaci.
Ina.
To annabi ya ce to a haɗe suke akan mutum, Allah ne ya sarrafa su kowanne da aikinsa.
La ilaha
Wannan ba za ta shiga wancan, wannan ma ba ta shiga wannan.
Sallallahu alaihi.
Haka wannan ƙorama take. Misali ya bayar.
Na'am.
To kaga a nan ɗan uwa Allah ya ɗauki siffar sa ibaka, me kake da shi wanda zaka biya?
Babu.
Baka da shi.
Babu wallahi.
An gane? To abu na gaba na biyar ne ko?
Na'am shi.
Na biyar.
Na'am shi.
Allah subhanahu wata'ala na shida ne ko?
Na shida.
Allah zai ce kana shiga aljanna sai a baka certificate.
La ilaha illallah.
Sai ka duba haka. Ba alwala, ba tsarki,
Na.
Biyu, uku, huɗu, biyar, shida.
ba sallah, ba azumi, ba zakka, babu haji, ba abin da za ka yi.
La ilaha illallah.
Allah ba za ka yi ma komai ba. A nan duniya aka ce kai in ka je can lahira ka zama kai mai human right.
Allah.
Abin da ka ga dama shi za ka yi.
Gaskiya ne.
To da Allah ɗan uwa, wannan 'yan rayuwar ƙarama ba za ka yi ƙoƙari ka ribace ta ba?
Gaskiya ne.
Eh, ka ribace ta.
Gaskiya ne.
Akwai dokokin da mu Allah isa a mutanen baya bai ba mu ba.
Gaskiya ne.
Inda ya ba mu wannan dokar, billahi azimu a wa'annan al'umma ba mai sha. To amma saboda mutuncin arzikin Annabi Muhammad sai muka samu dacewa.
Alhamdulillah.
Za ga wani zunubin ba ƙarami ne kai a gunka. Yanzu misali sai ka je makabarta karya itace, ka je kai magani da shi.
To fa.
Ka san abin da Allah ya faɗa? Yace wa man kasara odan ala qabril mayyiti faka annama qatala 60 nabiyan wa qatala ummuhu wa abahu.
Wa iyazu billahi.
Wanda ya je kabari karya itace tamkar ya kashe annabi 60 ya kashe uwarsa da ubansa.
Allah ya tsare mu.
To in ba a shafa wannan ba kai ya zami ba a zuwa kare
Gaskiya ne.
Ana zuwa.
wani ma magani zai je da shi.
Gaskiya ne.
To ba dan an shafe wannan kar a zabura yake.
Ai.
A zabura Ibn Dauda
Na'am.
A ce aka buge.
yana ciki.
Na'am.
Ka ji maganar nan fa, wannan ya karye man kasara udan ala qabaril mayyiti, wanda ya je karye shuka ko itace a kan kabarin matacce, faka annama qatala 60 nabiyan, kamar i kashe annabi 60 ne.
La ilaha illallah.
Kashe mutum guda ɗaya ma ƙwara duniya tashi a gun Allah.
La ilaha illallah.
La.
Wa qatala ummuhu wa abahu, kamar ya kashe uwarsa da ubansa. To yanzu in ba a shafe mana zabura ba mu shiga uku ba.
Kai.
Wallahi wallahi
To duk littattafan ba haka suke da ƙwari. Da kayi abu in kwata ta fesan ma'anan, billahi azimu ruwa ba ya fidda ita. Mutanen baya ka samu da ke fidda dutse sai ka sa kai istijibari ka goge sai jini ya fito sannan ta tsarkaka gun. To yaya da aka shafe mana wannan saboda alfarma annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu gode wa Allah ba? To shi sa ƴan uwa Allah subhanahu wataala ya mana wannan baiwa.
Na'am.
Duk wata ibada da ka sani a nan duniya kana yi, wallahi ba ruwanka da ita.
Gaskiya ne, mun gode ba.
An gane?
Na'am.
A ta bakwai Allah subhanahu wataala zai tattara kowa da kowa sai ce abu la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Allah ya ce ban ce ku bauta min a cikin aljanna ba, ban ce ku ambace ni ba, amma za ku rinka tuna salatin habibi rasulullah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kadai ne Allah bai ɗauke wa mutane ba.
Kowa kuwa.
Kai subhanallahi.
La ilaha illallah.
Kaji ba Allah ce ban ce ku karanta Qur'ani ba, ban ce ku ambace ni ba. Wato hailala tasbih duk kun gama a duniya. Amma wannan annabin na don kusan ba irinsa a gona,
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya.
kuma ba za a ƙare shi ba a duniya da lahira.
Gaskiya.
Shi kadai in juma'a ta yi a zauna a yi masa salati.
Annabi Muhammad.
Dole.
Allah ce za mu haɗa ku mai taimaka salati, kuma bawan Allah ne, kuma Allah ya ce aljanna shi kadai da ware a yi masa salati.
Hadi Allah.
Manzon
To kai Allah gafarta malam, annabi wasa ne shi kadai ba.
Ina. Na'am.
Me yasa nake cewa Allah ya kaddara a ran alkiyama Allah ya ce ku zo ku yi maulidi? Zai iya
Gaskiya ne wallahi.
Gaskiya ne.
a farfajiyarsa ta la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Shi Allah zai iya.
Gaskiya ne.
Yace ana sukan maulidin habibi, ya ce to yau alkiyama ku zo ku yi maulidi.
Rasulullah. Na'am.
La ilaha illallah.
Jibril ne ce ina masu maulidi a duniya? Ga mu Allah ya ce ku zo ku yi mana shi.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ga wuga jagora.
To magana ta kare. Allah gafarta mana. To Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokaci yayi.
Na'am.
Na'am.
Saka.
Duk rintsi, duk rikici, duk
Amin.
Na'am.
taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da manzon Allah.
Sallallahu.
In ka bar mu da annabi ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewa. Mai salati ga manzon Allah.
Sallallahu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.